Da na ji haka sai zuciyata ta yi fari, na ce to in haka ne kai ni in samo ruwan Bagaja. Da jin wannan kalami nawa sai ya ƙara ya ce ba ni da iko, amma na kai ka wurin babbanmu in ya yarda, shi kaɗai ke da ikon wurin duk ƙasar nan. Tunda aka halicci duniya aka halicci ruwan Bagaja a nan don dukan aljanu. Tun lokacin nan kuwa zuri'arsu ke riƙe da ita har yanzu. Da na ji haka sai na ce to ya kai ni. Kafin a ƙyafta da bismillah sai muka iso wani ƙaton kogo kusa da babban birnin Irami. Ya ce cikin kogon nan yake. Muka kutsa kai muka tarar da shi, wani aljani ne tsoho abin tsoro. Na faɗi na yi gaisuwa, na gaya masa abin da ya kawo ni tun daga farko har ƙarshe, ban ɓoye masa komai ba, har da labarin saƙinmu wana. Ya yi mamaki ya ce lallai ka ci kaɗa tun da ka sai da ranka don uban wani. Ya koma ya ce mini da farko ma in faranta maka zuciya, wan liman ɗin nan da ka tarar da shi a kogo yana ibada abokina ne. Abin da ya gama mu kuwa wata rana ne uwata ta tafi yawo har can ƙasar Sudan tana goyo na. Ƙishirwa ta kama ni har na fara kuka. Sai uwa ta tarar da uwar su uban nan naka, wato liman, tana ɗiban ruwa, wato uwar tsohon nan na dutse da ka gani. Da uwarsu ta ji ina kuka sai ta ce wa uwata tsaya mana ki ba yaro ɗan ruwa ya sha. Ta tsaya, uwarsu ta ɗauke ni ta bani ruwa da kanta. Da uwata za ta tashi, uwar Suleiman ɗin nan ta kawo hure da goro da hannun ruwa ta bata, ta kawo kwabo biyu ta bani, na riƙe kwabo a kowane hannu ina wasa. Tana tsammani uwata mutum ce, bata san aljana ba ce. Da uwata za ta wuce ta tambaye ta gidansu, ta nuna mata. Bayan kwana 3 sai uwata ta zo mata da dare ta bayyana mata ita kowace ce. Suka yi abota. Uwar liman kuwa tana goyon tsohon nan da ka gani a kogon dutse. Iyayenmu suka gama mu abota da muka girma, har yanzu kuwa muna biyan juna. Kowane daren Juma'a nakan tafi wurinsa mu raba dare muna hira. Yau shekarar mu 80 80 kenan muna ibada cikin kogo da ni da shi. Kuma ɗan uwan nan naka da ya kashe a tsibirin, ɗana ya kashe, ni ne sarkin aljanun duniya. Waɗanda suka kamo shi nan kuwa da ka gani ‘ya'yana ne, taskar ƙasan kuma da ka shiga tawa ce. Takobin nan na hannunka da shi ya fi su ɗan Nuhu ya yi zamani har ya ƙaura. Yanzu nawa ne, in ba da shi hannu ba ko gare ni ruwan Bagaja baya ɗibuwa. Da ma baka ɗauko shi ba, da sai na aika an ɗauko shi ka riƙa za ka iya ɗebo ruwan Bagaja. Domin dalili biyu suka sa ya zama wajibi in taimake ka. Na ɗaya gashi ka kashe mini wanda ya kashe ɗana. Na biyu gashi ka sayar da ranka don ƙanina liman. Ka san ƙanin abokinka ƙaninka ne. Da na ji haka na faɗi na yi godiya, ya ce mini ba a shiga garin da maraice, in bari sai da safe. Na kwana nan tare da 'ya'yansa. Da gari ya waye ya kira ni ya ce to ka kiyaye abin da zan gaya maka, in ba haka ba za ka halaka. Na ce to Allah ya taimake mu. Ya ce dubi dogon dutse a tsakar garin can, garin shine babban birnin aljanun duniya duka, ana kiransa birnin Irami. Dutsen can kuwa da kake hange sai da ya shiga cikin gisa-gisai, ana kiransa dutsen Ƙaf. Idan ka isa ka ga an rubuta a ƙofar garin Latas al, wato kada ka tambaya, ko me ka gani kada ka kula da shi, kai dai ka tasamma dutsen da takobin nan tsirara. Da ka shiga garin ka yi ta rera wannan waƙa, wa yaf'alu fi hukumihi ma yusha'u ta'ala Allahu wa jallal hikam, har ka ɗebo ruwan ka fito. Abin da yasa za ka riƙa karanta wannan don za ka ga abubuwa ne da baka saba ba. Ka ga saniya na tatsar bafulatana, ka ga doki bisa mutum, da kare na zagi, ka ga ɗan tsako ya ɗauko shaho, akuya ta koro kura, namiji na haihuwa, ka ga su kaza na noma, zakara na shuka, da sauran irin abubuwan mamaki haka. Idan ka tsaya mamakin su kashinka ya bushe. Ka san Ubangiji na aikata dukan abin da ya so, yana aikata abin da ya fi haka mamaki sau dubu-dubu idan ya so.